Dambarwa a tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Sheikh Malam Isa Ali Pantami. Wannan abu ya samo asali ne tun komawar Sheikh Isa Ali Pantami zuwa jam'iyyar PDP. Dauda Kahutu Rarara bai ɗaga wa kowa ƙafa ba, duk wanda ya saɓa musu a tafiyarsu ta siyasa ta jam'iyyar APC yana iya cin mutuncinsa komai alaƙarsu kafin ya koma wannan jam'iyyar da ya koma ta adawa da take adawa da jam'iyyar ta APC. Wannan ba baƙon abu ba ne ba, haka ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau shi ma, sannan ya zo ya yi wa mai gidansa Kwankwaso. Alhali Malam Ibrahim Shekarau shi ne mutumin da shi ya fara yi wa waƙar Saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah. Amma wannan abu bai wa malamai da mutane da mabiya Sheikh Isa Ali Pantami daɗi ba, inda suka ringa yi masa ruwan raddi. Wannan raddi da ake masa har ga malamai, ba ma iyaka 'yan jam'iyyar ta PDP ba, masu goya wa Sheikh Isa Ali Pantami baya. Profesa Mansur Sokoto ya yi ji haushin wannan abu da ya faru, inda ya ce yin shiru ga jahili ko wawa abin girmamawa ne. Saƙon Profesa Mansur Sokoto kenan ga Sheikh Isa Ali Pantami, inda yake rarrashinsa akan kada ya tofa komai a dangane da cin mutuncin da yake zargin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi masa. Sai dai ta ɓangaren shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda ya bayyana wa gidan jaridar RFI akan cewa mutane ne suke alaƙanta Sheikh Pantami da waƙata, amma ba da shi nake yi ba. Sai dai mutane ba su yarda da wannan magana ta Dauda Kahutu Rarara ba, saboda a cikin waƙarsa ya yi amfani da wasu siffofi masu wanda suke nuna cewa ga da wanda yake waƙar. Kuma a cikin waƙar tasa dai har wa yau ya bayyana cewa shi ƙarara ga da wanda yake, amma saboda doka wacce ta ba wa kowa damar faɗar albarkacin bakinsa, sannan kuma bai kama suna ƙarara ba, shi ne dai ake ganin cewa kamar dai wannan waƙar zamba ne ya yi ta ba tare da ya kira suna ƙarara ba. Ga waƙar da ta tada ƙura, waƙa ta kashi ta farko.
An dan sama da sautin yayi rawa ba wai ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Gwambawa ba za su bi dan maye ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Wani zare idan ka ba ma karɓa ba.
Malami yayi rawa ba
Wake zan zare ido ba dan ƙwaya ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Lalle malam yayi rawa ba wai ba.
Malami yayi rawa
Kun ga a banza malam ya doso bai zo ba.
Malami yayi rawa ba wai
Ya fita layin yan kwalaba bai. Haya.
Malami
A waƙar tasa ya bayyana cewa shi malam ya koma jam'iyyar 'yan ƙwaya, inda yake siffanta shi da cewa kan malam ya yi magana akan cewa shi a kalli tsabar idonsa shi mutum ne ba wai gara ba, ba wai mutumin da bai san 'yancin kansa ba, shi babu wanda zai firgita shi. Sai Dauda Kahutu Rarara ya amfani da wannan yake laƙaba masa cewa idan dan kawai ya koma jam'iyyar wasu sai ya ringa wannan zara ido ɗin nan, har yake cewa zara ido na 'yan ƙwaya ne. Wannan gaskiya abu ne wanda bai wa jama'a da yawa daɗi ba, a inda suka yi masa raddi, wasu ma har da shi ma zagin mahaifiyarsa da ce masa biri da ya kirawo shi da sunayen banza. Wannan ya ƙara fusata shi, nan take sai ya ƙara sakin wata waƙa.
Kuka yo kuka sa a gari aka yayata. To da akwai labari za ya fito muku sai mun jajanta. Gidan malam na Wusaitu yadda aka yi sa ya zai nanata. Har da gidanka na Jabu sai kai malam ko an ma kyauta. Gidanka na mai tama malam ya lamarin yake gara a buɗe ta. Kana da gida a Asokoro yadda aka yi ka saye shi ka shelanta. Tunda gidanka na Jidda akwai matarka a can mun ƙyale ta. Kuma ka cike kwar abu da baka da hujja kaga akwai wauta. Sannan albashin malam mu mun
Wasu mutanen da yawa suna gani cewa Dauda Kahutu Rarara ya ƙetare iyaka layin da aka ba shi dama, a inda yake ta cewa yake ta lissafo kadarorin da ake tunani cewa na malam ne, yake tambayarsa cewa ta yaya aka ya samu. Wanda wasu mutane suna gani cewa wannan ba hurumin Dauda Kahutu Rarara ba ne ba, na me zai ringa bin diddigin malam har ya gano cewa Malam ya mallaki wa'innan abubuwan nan kawai saboda saɓanin siyasa. Kuma a baya shi Dauda Kahutu Rarara ɗin shi har waƙa ya yi wa malam, amma suna gani cewa wa'innan bidiyon su suka jawo wa malam.
Kun san ban cika magana akan siyasa ba, sai abin da ya zama ba makawa. Ni ba dan siyasa ba ne, ban san siyasa ba, ban taba yin siyasa ba, ban taba zuwa meeting din siyasa ba. Don haka ba na cikin malaman da suka riƙe ciyaman din jam'iyyar party, ba na cikin wanda suka riƙe sakatare, ban taba shiga meeting din siyasa ba. Mu abin da muke shiga meeting din sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban taba shiga siyasa ba, ko ba na sha'awar na shiga.
Sai kuma wani bidiyon na gaba shi ma inda malam yake kushe malamai da suke shiga tsarin siyasa.
Da suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati garbati, haka zai maka. Saboda me? Yanzu kai yaronsa ne. اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات.
Wannan bidiyo na malam da ya tsitsine wa jam'iyyar PDP a baya a lokacin Jonathan, wannan ba ƙaramin ɓata wa 'yan PDP rai ba, a inda ya kai wa Sule Lamido ziyara, inda tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ɗin yake yi masa fa magana wacce bata yi wa mabiya da yawa daɗi ba, akan cewa malam a da ka tsine PDP, kuma gashi yanzu kuma kana cikin PDP. Ga wata maganar malam ma akan Jonathan.
Muna nan muna shiru, baka da abu ɗaya da muka fara yin da hankali, kuma ku ce a zauna lafiya. Ku yi abun da ya dace mana. Goodluck, an baka acting president, you should know that Allah will question you on the day of judgment about your leadership. All these things are happening under your leadership currently. Muslims are looking at you.
Zainab Nasir ita ma ta bayyana ra'ayinta, inda take cewa baitin Rarara na farko akan Malam Pantami bai yi min daɗi ba saboda personal attack ne, amma baitinsa na biyu, musamman game da batun gidaje, idan har gaskiya ne, zai yi wuya minista ya mallaki gidaje a unguwannin Sokoro da Maitama daga albashinsa na gwamnati, albashinsa kaɗai na gwamnati, ba tare da ya yi wasu abubuwa ba, ba zai iya mallakar waɗannan gidaje ba. Ita ma maganar Zainab Nasir Ahmad ta tada ƙura, a inda mutane da yawa suka yi ta zaginta. Gyara laifi su ma sai suka tafka wani laifin, saboda su ma zagin da suka yi mata kwata-kwata bai kamata ba. Bai kamata a ce don ta faɗi ra'ayinta a zage ta ba, kamata ya yi su goyi bayanta. Ko ma dai me, magana ta gaskiya shine ya kamata a yi siyasa ba da gaba ba, kuma sharri ba shi da daɗi. Kuma ya kamata 'yan jam'iyyar APC su jawo Dauda Kahutu Rarara kunne akan cewa saɓanin siyasa ba zai janyo a ringa cin mutuncin mutane, ana cin zarafin mutane ba. Wannan ba shine karo na farko ba, kuma a wurin Dauda Kahutu Rarara ne wannan ba zai zama karo na ƙarshe ba, na yadda yake gudanar da sana'arsa ta waƙa ta attacking ɗin duk wani wanda ya saɓa wa jam'iyyar da yake yi. Kamar inda muka faɗa a baya, Dauda Kahutu Rarara, Shekarau shi ne wanda ya fara ba shi kuɗi masu yawa lokacin da ya masa waƙar Saraki Sai Allah, amma ƙarshe ya zo ya yi wa Malam Ibrahim Shekarau waƙa mara daɗi, inda yake cewa malam ka ci kuɗin makamai. Sannan ya zo yana yin malam ya yi rawa da alkyabba. Hakanan ya zo ya yi wa Ganduje shi ma, ya ce wa da Ganduje hankaka. Sannan ya zo ya samu Kwankwaso shi ma ya masa shi mutunci, ya ce masa tsula. To duk wannan abu da yake yi abu ne mara daɗi, wanda a lokacin Jonathan yana shugaban ƙasa ce masa ya ringa yi mai malfa. Ya kamata wanda suke makusanta Dauda Kahutu Rarara su ba shi shawara kan cewa zagin musulmi fasikanci ne, bai kamata ba. Ku huta lafiya.